Rahman Rahim. Inayatul Qur'an bi huquqil insan. A satin da ya gabata, ya jama'a, mun yi magana dangane da wurare guda uku da yaƙi yake halatta a kan ɗan adam, kuma mutum ba zai fita daga cikin wannan yaƙin ba, in kuma mutum ya fita ya yi kuskure. Kuma kowanne daga cikin guda uku nan mun zo da aya bayyananniya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan wanda ya juya ya ba da baya akan wannan matsala. Ɗaya daga cikin su kuma shi ne yayin da abokan gaba haka, ga musulmai ga kafirai, ba za ka gudu ba, ko ka ki ko ka so, sai ka tsaya a yi wannan yaƙin da. Na biyu shi ne yayin da abokan gaba suka zo suka shigo garin nan ma lama ba guduwa a ciki, dole ka tsaya a yi wannan yaƙi da kai. Sannan na uku su shi ne yayin da shugaba ya ayyana ka ya cewa ne, na'am, za mu fita yaƙi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya kai mutum ne mai iya harbi da kibiya, mutum ne mai iya kai suka da mashi, mutum ne mai iya tarba abokan gaba saboda ƙarfin da Allah ya ma da kwarjini da shaja'a da hila irin ta dabarar yaƙi da Allah ya ma wannan, lazim ka fito mu tafi da kai. To da haka a nan ma wajibin ka ne, ko ka ki ko ka so, sai ka fita an tafi yaƙi nan da kai, illa sai dai idan wata larura, kuma wannan larurar ta zama karɓaɓɓiya ce shi ke. Amma ba haka ba, ka ƙi fita a wannan lokacin, to ka tabbata ka saba wa Allah kuma ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma banda waɗannan gurare guda uku, to sai a bar magana ta jihadi akan asalinta kamar yadda muka fito a baya. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ina so zan fita ya jihadin nan a tafi da ni. Ya ce, iyayenka suna raye? Ya ce, suna raye. Ya ce, to ka je ku jihadi a tare da su. Kalmar jihadi tana da yawa, ma'anarta tana da yawa, ma'anarta tana da illa zahiran da zarar an ce jihadi ba abin da zai zo kwakwalen al'umma sai ne yaƙi. Amma ma'anarta tana da yawa kamar yadda muka faɗa a baya, kusan sati 2 da suka wuce a baya. Idan a wayannan abubuwa guda uku shine aka ayyana, in kuma mutum ya kuskure zai ga abin da ya kuskure ba. A izan kaga a nan jihadi a wayancan abubuwan guda uku ya zama farko ne kifaya, afwan, fardu ain, farilla ce ta ain, yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi zakka in kana da dukiya, yadda za ka yi aikin hajji in kana da dukiya. To haka jihadi ya zama a wayancan ɓangarorin guda uku. Amma ba haka ba, ya zama ne fardu kifaya. Idan wata al'umma ta tsaya a kai to sakaba an da baki ya tsare gaban sauran salamun salam, sai su zauna su kuma ci gaba da gudanar da al'amuran musulmai waɗanda suka tafi gurin yaƙi, kula da iyalansu, kula da garinsu, ya zama sun kiyaye garinsu, sun kiyaye mutuncin waɗanda suka fita wannan yaƙi, sun kiyaye dukiyarsu, sun kiyaye komai nasu. Su kuma aikin da za su tsaya a kansa kenan har dai waɗancan je su yi wannan yaƙin su dawo. A hakikalin magana, adamu ta'ayin al-qital illa bi tilka al-halat al-arida zikruha. Hakikalin magana, rashin ayyana wato yaƙi ba ce sai a waɗancan halaye guda uku da muka ambace su a baya. والتي يجوز وصفها بحالات الضرورة الملجئة, wacce ya halatta sifanta ta da hali na darura wacce za a fake da ita. In dalla ala shay'in fa inna ma yadullu ala ta'zim al-islam lin-nafs al-insaniyya. Kun wannan yana shiryarwa a bisa wani abu, to mu gane cewa musulunci yana shiryarwa a bisa girmama Annafsul insani, rai na ɗan adam. Musulunci ba ran mutum musulmi kawai yake kiyaye ba. Duk wata halitta mai rai, musulunci yana kula da ita, kuma yana kiyayewa a bisa a kiyaye martabar ranta, kuma kada a tozarta shi inda bai cancanta ba. Kuma mutane su da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan za mu yanka, mu wasa abin yankan mu ko saboda me? Yace mu hutar da abin da za mu yanka. Mu da muke da manzon Allah da ya koya mana yadda za mu tausasa wa dabbobi, ba ne da su ba. Sai yanzu wani zai tsallako daga wata ƙasa ya gaya mana haƙƙin ɗan adam, ko ya tsallako daga wata ƙasa ya gaya mana haƙƙin dabbobi. Mu da addinin ya gaya mana. Annabi alaihi salatu wasallam ba shi wata mata ta shiga wuta ba saboda ta ɗaure wata mage, kwaman mage, ta ɗaure ta, bata ba ta abinci ba, sannan bata batta ta fita ta je ta tsinci abincin da za ta ci ba, har ta mutu. Sababin wannan ta shiga wuta. Isa nake mamakin wani ya tsallako can ya zo wai mu zai koya haƙƙin ɗan adam. A ina ba koya mana? Abin da musulunci ya koya mana. Musulunci ya koya mana. Bai nuna kawai a zubar da jinin al'umma ba. A yaƙi 300, a yaƙi 38 da sariya da yaƙin da manzon Allah ya guda 38, malaman ihsaiya suke cewa mushrikan da aka kashe a sariyar da annabi da yaƙin da ya yi ba su haura 1,300 ba. Mushrikan da aka tsakanin Yahudawa da Nasarawa da mushrikan Larabawa da masu addinin gargajiya ma. Amma a yanzu Amerika ta jefa samfarin su kata wani ƙasar, duk ba ta halakar da mutanen garin ba. A yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, mutum nawa aka halakar? Mutum nawa aka halakar? Saboda haka ba addinin da ya nuna martaba ta rai irin addinin musulunci, babu shi. Addinin musulunci shi ya ba wa ɗan adam kariya akan kankin ransa. Ba wani addini da ya ba wa al'ummarsa irin wannan kariya face sai addinin musulunci. Kuma ya kiyaye alfarmar rai, ya kiyaye alfarmar rai. Kama ya dalla ala tafahumi bi ɗabi'ati hadhihi an-nafs, kuma ya sa ya nuna fahimtar da ɗan adam dangane da abin da ya shafi martaba da ɗabi'a ta wannan ran nasa. Wannan da takrumul qital wa iraqatu dima'u. A wasu lokuta za ga musulunci yana ƙin shi kansa yaƙi da zubar da jini, yana ƙin yaƙin da zubar da jini sai da dalilai, sai an wuce marahil, marhaloli. Me yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makkatul Mukarrama ya tafi Madina, ya tare, ya haɗa ƙarfi, daula islamiyya ta kafa, an samu musulunci ya yi ƙarfi, ko ina za a iya tunkara, kuma an tunkare su wallahi sai an zubar da su. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa cewa ku zo mu je mu yaƙi mutanen Makka? Bai taɓa ba. Sai da lokaci. Wanne ne lokacin? Shirkan Laraba suna rihilar shita'i wasai, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari. Saboda haka sun yi wannan fitowar, su Abu Sufyan sun yi wannan fitowar, sun tafi biladin Sham. Annabi alaihi salatu wasallam ya ji labarin sun je sun yi ciniki, sun sai da kaya, sun siyo kaya. Saboda haka za su zo kuma su tafi su wuce su koma Makkatul Mukarrama. To a nan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a je a tare su, a ƙwace waɗannan kayan nasu. Wannan shine sakamakon cin zali da cin mutuncin musulmai da suka yi a Makkatul Mukarrama. Isa ya mutanen sa mutum 313 shi a ba dan shirin yaƙi ya tafi ba. Masu takobi a cikinsu ba su da yawa, masu abin hawa ba su da yawa. Amma su suna jin labari suka haɗo mutane 1000 suka zo. Amma annabi bai taɓa da niyyar yaƙi, ya tafi da A ƙwace wannan kayan, su ma su ji da daɗi irin cin mutuncin musulmi da suka ƙwace musu dukiyarsu, suka fatattake su, wasu suka bar komai nasu. Mun sha faɗa a wannan majalisar namu. Da wannan niyyar aka fita, amma da yake Allah ya kaddar kuma yaƙin za a yi, aka yi yaƙi. Su suna ganin sun ninka su ninkin ba ninkin, amma da aka yi yaƙin ba ya kwashi kashin su a su suka kwashi kashin su a sai da aka shi musu mutum 70 gagga gagga. Dole aka ba wani addini da ya kawo hurma ga annabs irin addinin musulunci, babu shi. Kuma wallahi da yawa wayannan abubuwan da suke tsamuwa sun su gaya mana namu bida'atuna, kayan mu, alquran mu suke ɗauka, hadisan manzon Allah suke ɗauka, sai su canja masa shakali daban. Shi sa ba komai nan an ce ya zo daga Turawa za mu ki shi ba. Ba komai ne za mu in an duba sai a ɗauka a karɓa, sai a ma masana sai su duba su wayannan abubuwan da aka kawo mana, wanne ne ya karo da addininmu? Wanda ne ya karo da addinin musulunci sai a sa masa X. Wanda kuma ya zama karɓaɓɓe ne, fala mani'a, sai a karɓa. Ba da a ce ba da zai ce ba za a yi shi ba. Amma matsalar ya zama ya yi karo da addinin ka, ya karo da shari'a ka, yana karo da shari'a ka, sai ka watsar da shi. Saboda ba rayuwar duniya ce abin da ka sa a gaba ba, rayuwar lahira ka sa a gaba. Kana gina lahirar ka ne da duniyar ka. Kuma wannan yaƙi, kamar da muka sani, musulunci ya tsara yin sa ne, amma da niyya ta yin abin da za ka samu sakamako na wannan yaƙin ya fara da ka duba da sahabban manzan Allah suka yi ta fitowa suna ta ƙoƙari. Wani ya ce, "Ya Rasulullah, ina so in na je wannan yaƙin in shahada." Annabi ya roƙa masa Allah, kuma da an je yi shahada. Zakai a ce ya ka da ranka, kana ci kana gani. Yanzu tafiya za ka yi, aka ce ga masu kama mutane a hanya, masu garkuwa, za ka bugo, za ka tsaya? Za ka tsaya. In bi aka ce akwai yan fashi, za ka tsaya. In hari aka kama gida, ta katanga za ka tsallake. Duk me kake wa ranka, ranka kake. Amma ce kuma ga shi kai da ka ɗau makamin ma kake tunkarar abokan gaba. Ashe ka san abin da kake tunkara da sakamakon da za ka samu a gaba ya fi me? Ya fi ran naka, ya fi rayuwarka.
Ƙara lafiya.
Kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya bambanta mu yaƙi, amma kuma kuna ƙin yaƙi. Kuna ƙin yaƙi. Amma ku sani abin da yake cikinsa da ni'ima da daraja da falala da take cikin wannan yaƙi ya fi rayuwar da za ku aikata a duniya. Saboda wancan ka tafi shahidi, mun san kwa irin falala da daraja waɗanda suka tafi a shahidai. Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu tafi a shahidai. Saboda haka shahidanci ba lallai sai a fage na yaƙi. Kana cikin gidanka, kana kan shimfiɗarka, sai kai mutuwa da shahada. Allah ya azurta mana. A tare da cewa falala da daraja da difa'i, karewa a bisa aƙidan musulunci idan an fita yaƙi, amma duk da haka sai Allah ya ce kurhun yabdan, kurhun, kuna ki. Kamar da mun karanta a lokacin da aka fita yaƙi, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tokace ba su je ba, wasu saboda munafunci, wasu kuma ba munafunci ba ne, haka dai ɗabi'a ta ɗan adam ta kaddara musu ba su je ba, kamar da muka faɗa a cikin hadisin ka haka ne. Bayan annabi ya dawo musu, suka zo suka yi ta ƙarya, suka yi ta ƙarya, amma shi ka da ya uwansa ba su yi manzon Allah ƙarya ba. Suka zo suka gaya masa gaskiya.
Irin daga irin hukuncin da aka ɗauka a kan bitadarruj, hawa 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 hawa. Amma riƙe gaskiya da suka yi kuma, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya karɓi tubansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karɓi tubansu. To saboda haka shi idan mun ɗauki wancan fahimta ta cewa lokacin da ya zama ya zama wajibi a kanka, hanyoyi ne guda uku kamar yadda muka faɗe su a baya, amma idan ya zama ba waɗannan hanyoyin ba ne guda uku, ya kuma farzu kifaya. To amma kuma ita kanta kalmar jihad din, kowa yana cikin kalmar jihad, kowa. Daga cikin za ga ɗalibi yayin da yake harkarsa ta neman ilimi, jihad, to jihadi yake. Ɗan kasuwan da yake fita neman abincinsa na halaliya ba tare da haɗawa da yaki halal yaki haram ba, a cikin jihadi. Haka ma'aikaci yayin da yake fita gurin aikinsa na halaliya, aiki ne na gwamnati, aiki ne na kamfani, aiki ne na sana'a, duk a kan hanyar sai ta jihadi. Malami a cikin makarantarsa yayin da yake ba da ilimi, ina kan hanyarsa ta jihadi. Haka na marubuci, kowane irin marubuci ne, yayin da ya ɗauki alƙalamansa yana rubutu, rubutun da zai isa wa da al'umma sako, wannan aikin da yake jihadi yake, don zai iya shirya da al'umma a wannan, kuma zai iya batar da al'umma a wannan rubutun ne. To ka ji mun ce marubuci, rubutun da kake a Facebook, rubutun da kake yi a Instagram da ko da WhatsApp da duk wata harka ta social media, duk sanda ka ɗauki alƙalaminka kana rubuta, alƙalaminka kaga shi ne ya saka. Kaga wannan yana nuna mana irin abin da zai auku a cikin kabari. Dan da an ce ma alƙalaminka ya saka shi ne alƙalami, za ka yadda? Za ka yadda. Amma yanzu ga shi alƙalaminka shi ne ɗan yatsa, daga wani alƙalamin a yatsanka ba, amma kana nan da wayar harafan suna fita. Ko lokacin wannan shi zai auku a cikin kabarinka a ya kuma da kabari shi ne a lokaci ba da alƙalmi ɗan yatsa ba ka wada miyanka, dukkan rubuta abin da tun daga lokacin da ka balaga har lokacin da aka sauka aka ɗauki ran. Saboda haka da yawa jama'a za ka ga a social media suna abin da ba daidai ba, in ma rubuta batsa, in ma rubuta abin da kawai kirkira mutum ne, kirkira ya haka kawai kaga mutum ya zauna ya yi tunani na shirme ya rubuta. Wannan rubutun da ya yi kirkira kamar ya faɗa ƙarya ne ga bakinsa, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Ai a ce an samu hukuma tana ladabtar da waɗanda suke aikata ba daidai ba a cikin social media, to ba kanta take maka ba, al'ummar ta taimaka. Saboda yayin da ka rubuta abu, mutum dubu nawa ne za su gani? Ba a cikin Nigeria ba, a Afirka ba, a Afirka ba, a Asiya ba, a Asiya ba, a Turai ba, a Turai ba, a Latin America ba, ma'ana ba, a duniya ga baki ɗaya. Sakon da kai a yanzu lokal kana watsa shi ya shiga duniya, ba inda ba zai yi ruwa ba, inda ba za a karanta. To kaga kenan jihadi kake. Idan shirya da al'umma kake a wannan saƙon, sai ga al'umma ta shirya. In batar da al'umma kake a wannan saƙon, sai ka ga al'umma ta bata. In ƙarya kake rubuta a wannan saƙon, ka rubuta ƙarya, kana ƙarya, kana haɗa makirci kala kala, baka san kanka kake wa takaici ba a ranar da takaicin ba zai ma amfani ba. Saboda haka abin da ya kamata ka ɗauki social media, sadar da al'umma ga alkhairi. Duk abin da yanzu za su da muke karatu da ita, da bature ya san za mu da kiran sallah da ita kullum sau biyar, mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ai ba zai kirkire ta ba. Saboda haka duk abin da ka gani ɗayan abubuwa ne guda biyu: za ka iya amfani da shi a alheri, kuma za ka iya amfani da sharri shi. Masalan wuƙa, Tana da amfani ko ba ta da amfani? Zaman gida ma ba zai ba sai da wuka. Za a yanka kaza, za a yanka kaza, za a yanka kaza, za a yanka kaza. Alkhairai ne duk. Haka ne jami'i. Tana da sharri ko ba ta da shi? Da za ka ɗauke ta kama kawa, ka aikata sharri da ita. Saboda haka social media za ta kai ka aljanna a guje, kuma wallahi a guje ba birki. Irin abin nan da yara suke hawa, ninja ake ce musu ko keken nan da za a gan shi suna muke kiransa a ɗan shekarun baya, ba birki, wala na gaba wala na baya, ka ga yaro ya gangaro daga titin mandon nan ya yi nan a guje, sai dai ana a tare a tare ko gafara gafara. Wallahi haka za ta kai ka wuta ba birki. Saboda haka jihadi duk abin da ka sani za ka ɗauka ka rubuta, Allah ya kiyaye ka ɗauka imma alkhairu imma shari. Haka na mahaifiya uwa a cikin gidanta, wannan duk sikiratin da take ta kai ta kawo, jihadi take ka amma ya zama alkhairu ko ya zama shari. Wa kadhalika al-jundi, haka na soja a fagen fama, wanda shi muka fi sani a matsala ta jihadi, soja a fagen fama shi ma jihadi yake. Saboda haka duk inda ka tsinci kanka ya ustazul fadil, ka ɗauka jihadi kake wa kanka. Jihadin nan da kake wa kanka shi ne aiki na alkhairi da kai wanda zai yi maka sababiyya zuwa gidan aljanna. Ko kuma yawa ba jihadin kake wa kanka ba, sharri kake kulla wa kanka, wannan kuma sharrin ka tabbata da kai zuwa wutar jahannama, Allah ya kiyaye. To ya jama'a, yana da kyau ya zama mun kiyaye waɗannan abubuwa don ya zama mun yi wa kanmu maslaha a rayuwar ta duniya, wanda rayuwar ta duniya ita za ta yi mana jagora ya zuwa samun kyakkyawar rayuwa a ranar alkiyama. Kuma yana da kyau matakan alkhairi a bisa wasu waɗannan wani ka masalan ko musu duk abin da za ka so wa kanka, ka so wa ɗan uwanka musulmi, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. To ba musulmi ba, kuma wasu mu ne, sai mu so musu alkhairi dan mu riƙa jawo su su fahimci addinin mu. In sun fahimci addinin mu kuma ya zama sun karɓe shi hannu biyu, amma da me za su karɓa? Da mu'amala ta gari. Da mu'amala ta gari. Ya ne yake mu'amala da wanda ba musulmi ba, to yi ƙoƙari ka kwaikwaya masa kyawawan ɗabi'un da musulunci ya umarni a kwaikwaya wa al'umma, da wannan kaɗai zai fusgo shi zuwa musulunci. Ina ga a satin da ya wuce na yi wani magana, musulunci ya shigo Nijeriya da takobi ne? Eh? Wani ya ce ya yi Shehu Usman ya yi yanka, Shehu Usman shi ya kawo musulunci ta jadidi da ma ya zo ya karanta musulunci, amma sai dai ya ga ya gurɓace, ya haɗa da al'adu, munanan al'adu, to sai zai sake waye wa al'umma kai ba haka ake musulunci. Amma musulunci bai shigo ƙasar Nijeriya da takobi ba, ya kuma shigo Afirka da takobi ba, kamar yadda ya shiga Asiya bi salama da aminci, haka ya shiga ƙasashen Asiya ba tare da kuɗi ba. Da me ya shiga? Da kyawawan mu'amaloli da waɗanda suka kai ‘yan kasuwa su bayan su suka shigo da musulunci Afirka. Haka na Asiya, ‘yan kasuwa su bayan su suka kai musulunci. Da wannan kyawawan ɗabi'un nasu mutanen Asiya suka karɓa addinin musulunci. Haka na da waɗannan kyawawan ɗabi'un nasu mu ma muka karɓa addinin musulunci. To sai ga muna kyakkyawan mu'amala da su, muna nuna musu musuluncin ba a baki ba, a aikace. Sannan muna tarjama littattafanmu na addinin musulunci, mu fassara su zuwa yaransu don su gane, su fahimci cewa addinin ba addini ne na wasa ba, addini ne mai kyawu, addini ne mai nizami, addini ne wanda yake dan birni, wanda yake tafiya da birni, saboda addinin musulunci baya tsufa. Inda kana jin larabci, wallahi ka ɗauki alƙur'ani kana karantawa, sai ka ga yau shekara 1442 Da hijira, to ka ƙara 10 a kai da 52 da fara saukar da Alƙur'ani. Amma mai ko yanzu kana fahimtar harshen Larabci, kana karanta, sai ka ga kuwa yanzu ake saukar da shi, saboda baya, saboda shi ne babu wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ba Alƙur'ani ce a gabanta. Ita ce mafi ƙarfin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce za ta dawwama har zuwa ranar kiyama. Saboda ka kana karanta shi, ya dace da zamanin da ya dace da zamanin yanzu, saboda halayyar ɗan adam ba ta canja. Wanda ya karanci psychology ya san ba, wanda ya karanci ilmin lugha al-ijtimai ma ya san wannan. Don tabbatar da ɗabi'ar ɗan adam ba ta canja. Na da da ne yanzu, zai ga abubuwan da na da suka yi su ne yanzu suke yi, illa wasu 'yan canje-canje basi. To kan karanta Alƙur'an sai ka kamar yanzu aka saukar da shi. Saboda me? Saboda dacewa da zamani. Amma duk mun yi kusuri akan aikata wayannan abubuwan, mun takaita kan musulmai bacci, mun yi bacci sosai, mu riko da wayannan abubuwan ba. Babban kuma abin da aka fi so mu riko da shi, ai kaga wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati min ribatil khayl. A technology yanzu wani wace ƙasar musulmai ce a gaba? Shin za a sa ma ƙasashen musulmai na 10 ma za a sa ma harkar technology? A riƙa kera jiragen sama, wace ƙasa ce a gaba a duniya ƙasar musulmi? Ya girma wajen 20. A harkar kwamfutocin nan, wace ƙasa ce ta musulmai a gaba? Haka kenan muna baya sosai, muna baya. Wanda mu haka ne ma duk yana ƙarƙashin wa'aidu lahum musu wannan tana. Sannan shi kansu wannan tanadin, ya zai yi mu samu ishtibak ba? Ya zai yi mu samu ukhuwa islamiyya ba? Mish mumkin, ba zai yi ba. Ba da na musulunci ci da ba tare da an samu wahala ba. A unguwarka zai ga wani saboda ba a ƙida da yake ba kana gaba da shi, wancan ma saboda ba a ƙida da yake ba kana gaba da shi. A unguwarka, a garinka, a ƙasarka, ballantana kuma ka ɗauko sauran ƙasashen. Mu samu haɗuwar kan musulmi. Kullum maimakon mu haɗu sai ya zama marai. Yanzu da ko Gabas ta Tsakiya, Saudiya, Qatar, Bahrain, wannan ƙasashen guda uku sai suka tsallako kuma suka kawo Afirka, sai suka haɗa da Misira, sai suka kulle kai, sai suke yaƙar afwan, sai suke yaƙar Qatar. Wannan Saudiya, Imarat ita ce Dubai ko Jamil, Bahrain da Masar. Wayannan ƙasashen guda uku duk sun yi iyaka da ƙasar Qatar, sun yi iyaka da ita. To sai suka zo suka haɗe mata kai, suka toshe hanyoyin shiga ta ƙasa da ta sama, suka tsallaka, suka tsallako Afirka nan, suka ɗauko Misira, ita ma ta mara musu baya. To ina ukuwar islamiyya? Kuma abin da suke zaune suka da yake tana da iyaka da Iran, sai suka ce tana da alaƙa da Iran, sai ta daina alaƙa da Iran sannan kuma babu wanda ya fara kawo musu ɗauki ba ce sai Iran ɗin da Turkiyya. In ma shi an ci suke gudu, ba nan ne za a sami hanyar yaɗa shi a ci a ciki ba. Ai wannan dai lokacin za a samu dama. Sannan ka ɗau wani sake tashin hankalin da wato mai imani sai ya sake girgiza. Ka duba halin da Falasɗin suke ci, da tsanani da kashe su da ake, da kore su da ake yi, da har yanzu duniya ta ƙi da yadda cewa Falasɗin ƙasa ce mai zaman kanta. Har yanzu duniya ta ƙi yadda. Har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ba su ne suke ba da certificate wacce a cikin ƙasar da yanzu ba ta ba su. Wannan ƙasar ta Falasɗin tana nan tun gabanin Isra'ila. Isra'ila ta zo ta zauna, ta mamaye su, aka ci zalinsu, su suka kafa daular su Isra'ila a 1979 aka samu ittifaqiyya assalam tsakanin shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat, Allah ya gafarta masa, da ya sunansa, Prime Minister na ƙasar Isra'il, na manta sunansa ba. A 1979 aka zauna aka yi ittifaqiyya, suka yi da cewa in ƙasa ce. Bayan Jamal Abdel Nasir ya gamsa yaƙi da su, aka rusa shi. 1973 kuma Anwar Sadat ya zo, shi ma ya yaƙi da Isra'ila. A nan sun ƙwace Saina, ya je ya kwato. To 1979, saboda abin ya yawa, aka zo aka kulla cewa sun yarda ƙasa ce, amma Falasɗin ba ƙasa ba ce. Haka aka yi da Urdun 1994, ita ma aka baka sake kulla alaƙa, sun yarda cewa Isra'ila ƙasa ce. Haka abin ya tattaro, haka abin ya tattaro. Har Murtaniya su ma suka zo suka yi ittifaqi a 2009, suka yarda da cewa sun yi tarafi da Isra'ila ƙasa ce. To sai ka zo shekarar 2020 da muke ciki, wacce muka fita yau kwana 7 da fita, mafi munin abu, Imarat ɗin nan, Dubai ta yarda da Isra'ila, ta yarda da ita 100%. Tana cewa ta yarda da ita, sai Bahrain ta ɗauka, ita ma ta yarda da Isra'ila. Sun daina ɗaukar Isra'ila a bisa abokan gaba. Su biyun nan shugabannin ƙasar Imarat, Dubai da Bahrain suka tafi a Amerika, Washington. Nan kuma ga Benjamin Netanyahu, aka rubuta takarda ittifaqiya, sun yarda ƙasar Isra'ila ba su ba gaba da su. Har an fara tabadi na jirage, wannan ya ji wannan ƙasa, wannan ya ji wannan ƙasa. Ana gama wannan, sai Sudan ita ma ta ɗauka. Sudan sai ita ma ta je ta yarda, aka ittifaqiya, ita ma ta daina gaba da Isra'ila. To duk wannan wa ake wa, wa ake cin mutunci ba Laraba Falasɗin ba? To ya za musulunci ya samu ɗaukaka in ban da Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ɗaukaka shi, yake kiyaye shi? In ɗan Laraba ce, wallahi ba inda zai ci. Tashin hankalin da duniyar Laraba take ciki, kuma gasman annana dole mu ce duniyar musulunci, duniyar musulunci. Ita kawai Sudan dan a cire ta daga cikin ƙangi na ƙasashen da ake ɗaukar su suna yin ta'addanci, saboda suna nan a littafin Black Book na America, Sudan tana ciki, an sa ta a layin ƙasashen da suke ta'addanci. Suna kulla alaƙa da Isra'ila, shi kenan sai aka goge su daga ciki. Haka suna kulla sai aka goge su. Dubai ita kuma saboda a sai mata da wani jirgin yaƙi F-35, saboda a sai mata wannan jirgin yaƙi kuma a ƙara ba ta wasu, sake ba ta kuɗi, a sake ba su wasu kayan yaƙi, bisa ita ma ta sake kulla alaƙa. Haka kenan ba addinin suke kallo ba, kuma ba ɗan uwansu Laraba suke kallo ba. Musa ba yadda za a yi Laraba su samu wani girma, su samu wata ɗaukaka, ma dama suna munafurtar junansu. Amma mun tabbata Allah subhanahu wa ta'ala addinin musulunci nasa ne, kuma shi zai ɗaukaka shi. Shi ta amma alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu goma ga